Assalamu alaikum, za mu so mu san sunan Hajiya.
Wa alaikum salam, sunana Zainab Muhammad Ambi.
Shin me ra'ayinki akan abin da Achraf Hakimi ya yi?
Gaskiya bai kyauta ba.
Me yasa?
Saboda kuma yaya ne dai matar shi ne. At least she has to have something dai out of the marriage. Bari yi a ce wai komai wai ka sa under your mom, but it's wrong.
To shin idan ke ce matar, ya zaki ji?
Zan ji ba daɗi mana, kamar kowace mace ita ma za ta ji ba daɗi.
Yanzu ya kike gani idan aka kawo wannan ra'ayin Najeriya?
To zai yi daidai, saboda kin san mostly yanzu a Nigeria idan an yi aure, in miji ba baki kyautan abu, zai iya kwacewa in kun rabu, which is very wrong. Sometimes kuna tare da shi bai da ko sisi, ya zo ya yi kuɗi ya rabu da ke and you have nothing out of the marriage. Gaskiya zai yi kyau sosai, to be nice.
Kenan kina ganin daidai ne abin da ta yi?
Gaskiya daidai ne, saboda ba kowa ba ne zai iya tolerating. Kin san yadda aka ce kamar he's in court for other things, kin san kuma dole abin ba zai maka daɗi ba matsayin ka na matan shi. So I think what she did was right.
Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanki.
Wa alaihi salam, sunana Zaliha Yar Thomas.
Yar Thomas, shin me ra'ayinki akan abin da Achraf Hakimi ya yi?
Da ni ba a taɓa ma namijin da ya burge ni irin bawan Allah nan.
Me yasa?
Kawa. Ai ta rena masa wayo ne. Ya gama gwagwarmayansa ya tara kuɗi, rana ɗaya kawai ta zo an mara bin. Ai muna da kwaɗayi ba.
Shin to idan ke ce matar, ya zaki ji?
Abin da za a ji kenan, ta je can ta nema nata, shine kawai iya abin kenan.
Ya kike gani idan aka kawo wannan tsarin Najeriya?
Wai da mun ci bulus.
Me yasa zai zama za mu ci bilis idan kuma mazan sun ƙi yadda fa?
Eh to, mu za mu iya cewa an sa mana hassada a ciki.
Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka.
Wa alaikum salam. Suna na Tanim Sanity.
Shin me ra'ayinka akan abin da Achraf Hakimi ya yi?
Ya yi daidai.
Me yasa ka ce yayi daidai?
A, shi dan iska ne? Ai ya mun daidai. Wato abin da yake faruwa shine mata, ba zan ce duka ba. Wasu matan ba su da adalci. Su fa mata abin da suka sani kawai shine ka kawo musu su ci.
To ai dama shi ne wannan kan.
Abin da suka sani kenan. Ba san ya ake ka nemo ba, ba su da tausayi. Ai ni barki ji. Wannan abin da ya mun daidai, saboda ai ba wani abin da ya fi mahaifiya. Dama ta kulla wani abu ne da gangan don ta raba auren ta ci dukiyansa.
Shin idan kai ne mijinta, da wani ido zaka kalle ta, kuma zaka iya ci gaba da zama da ita kuwa?
Ai da idan da na saba kallanta da shi zan kalle ta, kuma wallahi ba zan iya zama da ita ba. Ko da ta dawo ta bani haƙuri a ci gaba da zama, a'a, saboda na fahimci cewa dukiya na take so ba ni ba. Saboda haka ko ni ne, ƙarshen rabuwan kenan.
To ya kake gani idan aka kawo wannan tsari Najeriya?
Kai, wallahi za mu ji daɗi.
Za ku ji daɗi ko mata za su ji daɗi?
Allah, a'a, mu dai za mu ji daɗi.
Me yasa to?
Saboda ai yanzu ya bamu key. Shi yanzu ya bamu key. Saboda in kana da mahaifiya, ka ci gaba da tara abubuwanka a wajen mahaifiya, saboda ai mata ba tafi mahaifiya ba. Yawwa, to kin gani kuwa ni zan so wannan tsari a kawo shi nan Najeriya. Duk lokacin da kika nemi hatta ce fa ne, sai kin tambaye mahaifiyana ko na tambaye ta ta bamu. Wannan shine daidai. Babu wani abin da zai jawo haka, shine daidai. Ni da gwamnatin Najeriya ma za ta yi ta kawo wannan tsari.
Da kana farin ciki.
Ina farin ciki da haka.
Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka.
Sunana Abdulmajid Inuwa Adamu, amma da yawan mutane za ki ji suna cewa Mai Dabi.
Shin me ra'ayinka akan abin da Achraf Hakimi ya yi?
Mu a wajenmu muna ganin kamar Hakimi ya ga an ce wai isa gawa ne ya isa na tsoron Allah. Akwai da yawan manyan 'yan ƙwallo da suka shiga cikin haɗarurruka saboda irin wannan abun da Hakimi ya samu kanshi a ciki. Akwai wani tsohon ɗan ƙwallon Arsenal, Paul Merson, ya samu kanshi a cikin irin wannan matsalan. Akwai Thierry Henry, akwai wani ɗan ƙwallon Ingila, David James, gola ne, akwai Ryan Giggs, akwai wani ɗan Afirka, Emmanuel Eboué, duka sun samu irin wannan matsalar. So ganin haka ne ina ga Hakimi ya ɗan yi wata dabara, shi ma ya nemi wani hanya da kar ya zama na cewa wata an zo an samu wani matsala makamancin wannan, da wani lokaci abun ɗan kaɗan ne sai ya zama ya girma. Ni a waje na Hakimi daidai yi.
Shin in kai ne mijin, da wani ido za ka kalli matar, kuma za ka iya ci gaba da zama da ita kuwa?
Ido ka ai ya riga da ya ƙare. Akwai abin da Turawa suke cewa wai gold diggers, mutanen da kuɗi suke bi da suna.
Ba soyayyar ko auren ba. So kin ga in dai ni ne, aure ina ga ya ƙare. Ba zan tsaya in ci gaba da tukawa da wanda kuɗin kawai take bi ba. Inda a ce soyayyar take bi, da ba za ma a san me ya faru ba. So ni a gani na aure ya ƙare gaskiya.
To, ya kake gani idan aka kawo wannan tsarin Najeriya?
Eh, aka kawo wannan tsarin Najeriya zai taimaki 'ya'yan maza da yawa gaskiya. Kuma zai taimaki 'ya'ya mata da yawa. Amma babban abin da zai fi taimako, zai rage saki. Haka kawai ba za ka ji ka tashi gobe ka ga wancan yarinyar ka ce ta gidan nan bari ta tafi gidansu ba. Saboda haka tsarin nan zai ma fi kyau a Najeriya saboda kowane ƙasa ni ina ga a duniya.
To, mun gode da jin ra'ayinka.
Na gode ni ma.